Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani sabon takardama da ya sake barkewa tsakanin gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Musamman ma dai akan zarge-zargen da shugaban ƙasar na Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani yake yi wa shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu akan cewa tabbas yana haɗa baki da ƙasar ta Faransa domin samar da 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa da kuma ƙara kafa wasu muggan ta'addanci a ƙasar ta Najeriya, wanda hakan zai iya ba da gagarumin matsala a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Zare kuje da Majalisar Dattawan Najeriya za ta yi duba kan zargin da shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi kan gami da Lakurawa. Majalisar za ta fara bincike kan zargin shugaban na cewa Najeriya tana haɗa kai da Faransa don haddasa rikici a ƙasar Nijar. Kuma kazalika za dai ku da sanatocin Najeriya za su kai ziyara jihohin Sokoto da jihar Zamfara da jihar Kebbi don tantance ko da gaske ne akwai 'yan bindiga da kuma Lakurawa a yankunan. A kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni da kuma 'yan ƙasar Tanzania suke ganin cewa kawai majalisar Najeriya ba fa lalle ba ne ita ma da ƙarshen ta gudanar da bincike ta bayyana kan cewa eh tabbas Tinubun yana haɗa kai da Faransa, duba da irin yadda suke goya wa Tinubun baya. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, za dai mu sauraro ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Majalisar Dattawa ta fara bincike kan zargin da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi wa ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, akan cewa yana haɗa kai da Faransa da kuma samar da 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa a wani ƙauye domin ganin an cutar da al'ummar ƙasar ta Nijar da kuma kawo cikas ga taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Inda cece kuce dai ya ɗauki zafi a kafafen sada zumunta, inda dubbannin al'umma dai wasu da dama suka fito suna goyon bayan shugaban Nijar ɗin akan zargin Tinubu, inda kuma wasu da dama suka fito suna kare shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Amma sai dai har kawo yanzu dai Tinubu bai ce ufan ba akan wannan zargi da shugaban ƙasar da takwaransa shugaban ƙasar ta Nijar yake yi masa akan haɗin baki da Faransa da kuma samar da 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa. Hakan ne dai ya sa Majalisar Dattawan Najeriya ta bayyana kan cewa tabbas za ta fara bincike akan wannan kalaman shugaban ƙasar na Nijar, ko hakan ne ko kuma a'a kawai kanzon kurege ne shaɗi faɗi. Majalisar ta shirya binciken ne kan zargin cewa Najeriya tana haɗa kai da Faransa don haddasa rikici a Nijar ta hanyar ƙungiyar 'yan tada ƙayan bayan nan ta Lakurawa. Majalisar Dattawa ta yanke shawarar kai ziyara don bincike a yankunan da aka ambata a cikin zargin, inda in ba ku manta ba Abdurrahman Tchiani ya sako jihar Zamfara da kuma Kebbi da Sokoto, inda majalisar ita ma dai ta ware wa'innan jihohi guda uku ta bayyana kan cewa za a fara binciken ne daga nan domin tabbatar da sahihan zancen da kuma kalaman da shugaban Nijar din ya faɗa. Wannan ya biyo bayan zargin shugaban Nijar cewa Najeriya tana da masaniya kan wanzuwar 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa domin kawo mata cikas. Tchiani ya ce akwai wani shiri da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san cewa akwai daji mai suna Gaba kusa da jihar Sokoto. Ana so a maida wannan daji sansanin horar da 'yan tada ƙayan bayan nan ta Lakurawa. Kuma kazalika 'yan tada ƙayan bayan nan ta Lakurawa asalinsu dai ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta Boko Haram ko kuma ISWAP ne, su ne dai suka samar da 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa. Domin duk waɗanda 'yan Lakurawan suke addaba, musamman ma al'ummar yankin jihar Sokoto da kuma Kebbi, za ka samu suna ba da labarin irin yadda Lakurawan suke. Za ga suna fasalta musu, suna fasalta wa al'umma Lakurawa suna kama da 'yan tada ƙayan baya ta Boko Haramun wanda aka rage musu ƙarfi a baya da kuma irin aƙidansu, dukansu dai suna fakewa ne addinin Musulunci. Abdurrahman Tchiani yana zargin cewa tabbas Faransa ta haɗa kai da Faransa ne domin kafa wannan ƙauye mai dajin Gaba wanda ke kusa da jihar Sokoto. An ba wa 'yan ta'addan ne domin su a ci gaba da horar da Lakurawa a wannan yankin. Majalisar ta Najeriya ta tabbatar da cewa za ta ɗauki wannan mataki ne domin tabbatar da maganar da Abdurrahman Tchiani ya faɗa akwai wannan ƙungiyar 'yan bindiga da ake kira Lakurawa a wannan yankin. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan ƙasar ta Najeriya, Sanata Barau Jibrin, wanda a jam'iyyar APC yake daga yankin jihar Kano Dabo, wanda ya jagoranci zaman majalisar a jiya.
Ya umarci kwamitocin tsaro da su gudanar da cikakken bincike sannan su gabatar da rahoto a cikin mako 4. Wato a taƙaice dai an ba da sati 4 da a gudanar da ƙwaran bincike akan zargin da Abdurrahman Tchiani yake yi wa gwamnatin Najeriya. A yayin binciken, kwamitocin za su ba da shawarwari kan matakin diflomasiya da tsaro domin dawo da kuma ƙarfafa dangantakar tarihi tsakanin Nijar da kuma Najeriya. Wato dai a taƙaice dai a wannan yunkurin tabbas akwai diplomasiya da za kafa wanda ake so a dawo da tarihin dangantaka da ya jima yana wakana da kuma ƙarfi tsakanin Nijar ɗin da Najeriya. Domin fa tabbas yanzu dangantaka tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin Najeriya za mu iya ce cewa fa tabbas abin fa yana tangal-tangal, duba da irin halin da ake ciki da kuma irin zarge-zarge da gwamnatin Najeriya take yi wa Nijar da ita ma zarge-zargen da gwamnatin Nijar ɗin take yi wa Najeriya. Hakan dai ya kawo taɓarɓarewar dangantaka inda tsaro ke ci gaba da ƙara salwanta, inda 'yan tada ƙayan baya suke amfani da bodojin ƙasashen guda biyu wurin cimma mummunar manufofinsu akan al'umma. Hakan ne da ya sa gwamnatin Najeriya take ganin cewa ya dace da a zo a ƙara zama a teburin sulhu domin a ƙara ƙarfin dangantaka da kuma ƙarfin soji tsakanin Najeriya da kuma Nijar, wanda dama tun a can baya a tarihi akwai sa. Haka kuma zalika dai gagarumin hatsabibin ɗan bindigan nan wanda ya kwashe akalla sama da shekaru 9 a gidan yarin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da aka sako shi, wanda ya kira da suna Bammi Yarma, ya dawo Najeriya bayan da ya kwashe shekaru da dama a gidan yarin ƙasar ta Nijar. Fitaccen shugaban 'yan bindiga Kacalla Bammi Yarma, wanda aka tsare a jamhuriyar Nijar tun a shekara ta 2015, ya fito bayan cika wa'adin ɗaurin nashi. Bammi Yarmi, wanda aka fi sani da jagoran shugabannin 'yan bindiga, ya dawo yankin arewa maso yamma, musamman ma jihar Katsina, bayan shekaru 9 da ya kwashe a tsare. Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa an take Bammi Yarma a shekara ta 2015 a lokacin mulkin tsohon gwamnan Katsina Aminu Bello Masari, yayin da yake safaran makamai da kuma rakuma, inda gwamnatin Nijar ta samu nasarar cafke shi. A lokacin da aka kama shi, an ƙwace dabbobi fiye da 1,000 daga hannun ƙungiyarsa, wanda hakan ya katse musu babbar hanyar samun kayayyaki. An gurfanar da shi kuma aka yanke masa hukunci a jamhuriyar Nijar, inda ya yi zaman gidan yari na tsawon shekaru 9. Rahotanni sun ce Bammi Yarma ya sake bayyana a yankin arewa maso yamma, inda ya jagoranci harare da garkuwa da mutane da satar shanu. Bayyanarsa ya saka mutane cikin fargaba ganin irin tasirin da yake da shi a tsakanin shugabannin 'yan bindiga a jihohin Katsina, Zamfara da kuma Sokoto. Rahotanni sun ce wasu manyan shugabannin 'yan bindiga suna girmama shi har suna bashi makamai masu yawa, ciki har da bindigogi 5 zuwa 10. Masu nazari kan tsaro na ganin bayyanarsa na iya haifar da ƙaruwar harare da tashin hankali a yankin arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Bammi Yarma ba kawai yana gudanar da ta'addanci ba ne, har ma yana kashe wasu manyan shugabannin 'yan bindiga, ciki har da Kacalla Kundu, wanda a baya dai shine dai wanda ya jagoranci nasarar kashe Kacalla Kundu. Ana tsoron cewa dawowarsa na iya tayar da sababbin rikice-rikicen ƙungiyoyin 'yan bindiga ko ƙarfafa hare-haren da ake kaiwa al'umma. Al'umma dai sun shiga zulumi ne domin suna tsoron kada dawowansa a ƙara kai farmaki gurin al'umma, sai dai wasu kuma suna roƙon Allah, tunda dama can asali bai cika shiri da wasu shugabannin 'yan bindigan ba, suna roƙo da idan ya dawo, tunda ya dawo, da Allah ya ci gaba da ƙara da rikici a tsakanin su, su ci gaba da kashe junansu. Sunan Bammi Yarma ya wuce iyakar Najeriya, har wasu ƙungiyoyin ta'addanci a Nijar da yankin Sahel suna tsoron tasirinsa, saboda dai ba ƙaramin hatsabibin ɗan bindiga ba ne, domin ya jima yana gudanar da mummunan ta'asansa ga al'umma. To halin da ake ciki dai ya dawo yankin jihar Katsina bayan kwashe shekaru 9 da ya yi a tsare a can ƙasar ta Nijar tun a shekara ta 2015.